Yanzu DPO duk yadda muke da kai, a ce har yanzu baka turo min jami'ai sun zo sun kare ni ba? Wai a ce ina maƙotaka da DPO amma har yanzu ba wani ƙwaƙƙwaran mataki da ka ɗauka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Sannan ku da yallaɓai.
Alhaji, da wa kake waya?
Ga ta nan na bari, daman ban fara ba.
Alhaji, ka faɗa mana gaskiya inda kuɗin nan suke, mu ɗauka ka huta. Idan ka ƙi faɗa mana inda suke, muka duba da kanmu muka gani muka ɗauka, idan ba sai na halaka ka ba shege ne ni.
Wallahi yallaɓai, in ban da wannan ₦500 ɗin ƙwandala babu a gidan nan.
Sai fa kun yi taka tsantsan, mutanen nan shegu ne, yanzu waye zai fara shiga?
Oga Janguda, ai kai ne oga, kai ya kamata ka fara shiga.
Kai, ba na son zancen banza, zo ka shiga gurin nan.
Oga, kai ne da bindiga, kai ya kamata ka shiga.
Ka ga banza, kana ta ɗaga muryarka har sai ɓarayin nan sun jiyo mu sun zo sun kama mu. Wannan shi fa kaɗai bindigar mu, karɓi bindigar ka shiga.
A'a.
Na rantse da Allah zan harbe ka, kuma na harba banza, dama haushinka nake ji.
Kowa da kowa ya kwanta ƙasa, ƙasa, ku kwanta. Kwanta, kwanta. Alhamdulillah, amma na gode yallaɓai, Allah muku albarka. Na ji daɗin ganin ku. Kun gansu nan ɓarayi ne.
Ɓarayi ne ko?
Wallahi yallaɓai ɓarayi ne, ku tafi da su can ofishinku.
Alhaji, ka rufe mana bakinka, ka bar mu mu yi aikinmu. DPO ne ya kira mu, ya ce mu zo mu yi bincike, sannan kuma mu tafi da ɓarayin ofishinmu. To don haka ba na son in sake jin kashe uffan. Ka yi shiru ka saurari abin da zan tambaye ka.
To yallaɓai.
Alhaji, wannan gidanka ne?
Eh.
Kai kaɗai ne a gidan?
A'a, akwai matata da 'ya'yana guda biyu suna sama.
Shi kenan, kai sai ka gane kuskurenka. Wai ku ɓarayi ko? Ni na ma rasa wace irin nau'in azaba zan maka in mun je ofishinmu. Tukur, ka buɗe kunnuwanka sosai ka ji abin da zan faɗa maka, saboda wata rana kamar jaki haka kake. Wannan ofishinmu za mu tafi da su.
Yes sir.
Amma kafin mu tafi da su bari mu ɗan yi bincike, wataƙila akwai waɗanda suka fake. Kar mu zo sai mun tafi ashe wasu sun ɓuya.
Kamar ya bincike, su kaɗai ne fa, kawai mu tafi da su.
Tukur, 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 ka san Allah? Ka san Allah idan ban sa ka a gadurun ba ka shege ne ni? Waye oga tsakanin ni da kai? Ku jira ni a nan.
Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, muna tare da kai. Ɗan sanda abokin kowa ne.
Yallaɓai DPO. Eh, Corporal Janguɗa ne. Eh, muna gidan yanzu haka. Eh, mun kama su duka. Yawwa yallaɓai, na shaida man tambayar ka zan yi. Eh yallaɓai. Na ce wai bindigan nan da ka ba mu akwai alburushi a ciki kuwa? A'a, kawai dai ina so in sani ne, saboda na ga suna da ɗan taurin kai. To duk wanda ya mana taurin kai a ciki za mu harbe ƙafarsa ne. Babu? Yanzu yallaɓai babu albarushi ka ba mu bindigan nan? Ko ɗaya ma babu? To amma yallaɓai, ya za a yi ka ba mu bindiga ba alburushi, kuma ka ce da ita za mu zo kama ɓarayi? Idan da sun gano mu fa, gaskiya yallaɓai kar ka sake yi mana haka a radu. Shikenan, ba matsala. A'a, oga, kai kuma daga ina? Kai ma a nan kake?
Mu ne 'yan fashin da muka zo gidan nan da bindigogi masu alburushi.
To, mu kuma jami'an tsaro ne, bindigar tamu ko alburushi babu.
Wuce mu je.
‘Yan fashi ku miƙe tsaye, Tukur da Alhaji ku kwanta ƙasa, reshe ya juye da mujiya. Tukur, Tukur, waɗannan ba sa son taurin kai, na san halinka. Bindigarsa akwai alburushi, tamu kuma ko ɗaya babu.
Waye shugabanku?
Ga shi nan yallaɓai.
Yallaɓai, Janguɗa ne oganmu.
Awo, kai ne oga. A cikin biyu a kwashe ɗaya.
Biyu.
Ɗaya yallaɓai.
Na ce a cikin biyu a kwashe ɗaya.
Biyu.
Ɗaya yallaɓai.
Kai, tashi ka tafi. Kai kuma taso. Ka san kwaɗo?
Eh.
Yi mana tsallensa har sai ka taɓo silin. To fara. Ɗaya, biyu, sama, uku, sama, sama, huɗu, huɗu, sama ofisa, sama ofisa, sama, sama, huɗu, sama ofisa, huɗu, biyar, sama, sama, sama dai ofisa.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.